Present tense. Wannan shine abin da ke faruwa yanzu, shi ake cewa present tense. Misalansa cikin jimla: I am coming. Ina zuwa. I am coming. Ina zuwa. Kaga zuwan yanzu nake yi, shi yasa ya zamto present tense. Mun fahimta? You are playing. Kana wasa. You are playing. Kana wasa. Wasan yana faruwa yanzu ne, shi yasa ya zamto present tense. Mun fahimta? He is jumping. He is jumping. Yana tsalle ko yana tsalle-tsalle. Tsalle-tsallen na faruwa yanzu ne, shi yasa ya zamto he is jumping. Shi yasa ya zamto present tense kenan. She is cooking. Tana yin girki. She is cooking. Tana yin girki. Abin na faruwa yanzu ne, shi yasa ya zamto present tense. It is now. Yanzu ne. It is now. Yanzu ne. Kaga present tense kenan. We are enjoying ourselves. We are enjoying ourselves. Muna jin daɗinmu. Muna jin daɗinmu ko kuma muna more kawunanmu. Morewan yana faruwa yaushe? A yanzu ne, shi yasa ya zamto present tense. Mun fahimta? They are playing football. They are playing football. Suna wasan ƙwallon ƙafa. Suna wasan ƙwallon ƙafa. Suna yin wasan yanzu ne, shi yasa ya zamto present tense. Yadda ake making sentence kenan a abin da yake faruwa a yanzu. To, ya abin da ya kasance idan abin ya riga da ya wuce? Sai muka shigo wannan babi na past tense. Past tense, abin da ya riga da ya wuce. Kamar misali, I was there. I was there. Ai ina gurin, ma'ana ɗazun kenan. I was there, ma'ana ɗazun ina can gurin. You were studying. You were studying. Ɗazun ɗin kana karatu ne. Ɗazun ɗin kana karatu ne. He was jumping. Shi ɗazun yana tsalle-tsalle. Shi namiji kenan, ɗazun yana tsalle-tsalle. She was cooking. Ita ɗin ɗazun tana girki ne. Ita ɗin ɗazun tana girki ne. It was scary. It was scary. Wancan abun abun tsoro ne. Wancan abun, kaga ya wuce kenan. It was scary. Abun tsoro ne. We were watching TV. We were watching TV. Ɗazun ɗin muna kallon television ne, TV. They were playing football. They were playing football. Su ɗin suna wasan ƙwallon ƙafa ne ɗazun, shi yasa ya zamto past tense. Mun fahimta?